Yauwa, kamar yadda na faɗa shine zaka zo ka ce misali kana so zaka yi, za in baka sani ba ma zaka iya zuwa ka danna in babu ita a nan gurin. Kamar yadda na faɗa, in babu ita a nan gurin extensions ɗin nan da na nuna muku yanzu, in babu, zaka iya zuwa ka rubuta searching din misali in yawa. So as I was telling you ba, in ka tashi, in ka zo zaka misali zamu installing din MetaMask. So zamu searching MetaMask extension, sai ka danna haka. So bayan ka danna MetaMask extension, zai nuna maka haka, sai ka selecting wannan, an gane? Shikenan, sai ka danna haka, sai ka danna. So bayan ka danna, zai buɗe maka. Make sure that wannan ka tabbatar cewa ka danna nan, ka tabbatar a desktop mode take, saboda in ba a desktop mode take ba, ba za ta yi ba. Sai ka zo ka yi clicking wannan gurin box ɗin nan, an gane? Sai ka danna. Kun gani, zai buɗe haka. So sai ka yi selecting ɗin ce Chrome, an gane? Sai ka danna Chrome haka. So bayan ka danna Chrome, shikenan, sai ka yi zoom out. Kun gani? Kun gani? Kun gani ya ce min remove. To misali, kun gani nan gurin ya ce removed. So mu kaddara a ce ban adding ɗinta ba. Inda ban adding ɗinta ba, za ku ga an rubuta add, za ku ga an rubuta add a nan wajen, za ku ga an rubuta add. To amma saboda yanzu na yi adding already, sai su ce min remove, ma'ana ne remove tunda na yi already, na cire ta, an gane? So for now, an gane? Kun ga na buɗe fresh page. So shi kuma maganan mai sunan shi Galxe. To duk lokacin da kuma shi za ka yi, za ka import ne. Kun gani, yanzu misali a ce wannan MetaMask ina ba, kun ga na buɗe ta. So yanzu misali nan na buɗe ta ba. So za ku ganta exactly irin da ta cikin application ɗin, an gane ba? Ba wani haufi a ciki ko wani daban, an gane? Sannan in zamu akwai wani abu da ake da za ka dan buɗe na mai sunan shi, in zamu interacting da. Alaikum salam. Yawa, so bayan ka gama, sai kuma maganan Galxe. Galxe ɗin nan, ku tabbatar akwai lokacin da za ku ga an rubuta muku haka misali a cikin website, saboda wani sa'in scam ne za ku gani. In dai ba in ana ce ku ce ku claiming, ku claiming. Wani lokacin asalin website na Galxe shine Galxe, ba Galaxy ba. Kun gan shi, galxe.com. Kun gan shi nan? Kun gani sun yi min suggesting ma galxe.com shine asalin website ɗinsu. So duk lokacin da kace galxe.com ɗin nan ba, ka zo ka buɗe shi, ka buɗe, zai ce maka kai connecting wallet. Zan zo duka na dole mana bayani step by step na yadda za a yi amfani da su, an fahimta? Da me ake so mutum ya yi. Sannan akwai wani abu na mai muhimmanci wanda ba a so mutum ya yi, an gane? Saboda in ba haka ba zai ja masa, an gane? Zai sa masa ya bashi wahala, an gane? So insha Allah zan yi bayani akai. Da kuma ka tabbatar duk lokacin da zaka task ko wani transaction, ka tabbatar nan ɗinka, sorry, ka web page ɗin yana kan desktop mode ne. Kun ga gurin nan, desktop site ɗin nan shine za ku na dannawa, shine zai buɗe muku kamar a computer, an gane? Nan gurin su ne campaign birjik, campaign suna nan sun fi miliyan 1 a ciki, sai wanda ka saba. To amma ba kowanne ake ba, saboda wani kaje kai aikin banza za ka yi, an gane? Wannan kuma compass ne. Compass yana determining din yanayin interaction ɗinka da chain. Misali, ka yi transaction akan Arbitrum, ka yi akan Optimism, ka yi akan zkSync, ka yi akan Ethereum, ka yi akan ko mostly chain dai daban-daban ka yi interacting. To akwai yadda zan nuna mana yadda za mu yi interacting da chain da yawa a nan gaba. Yawa, ta yadda za mu sa wannan compass ɗin namu ya zama ya ɗan samu on chain, humanic on chain, kun gane? Sannan akwai abin da ake cewa Galxe kuma. Ai akwai abin da ake cewa score da kuma passport. Shi wannan passport ɗin da kuke gani, wannan passport ɗin da shi da wannan Galxe ɗin, ai da wannan score ɗin, shi wannan score ɗin sai ka biya $5, sai ka biya $5 ake yin sa. Shi kuma wannan passport ɗin, ina ga shi ma bai wuce $5 gaskiya. To amma dududu abin da zaka kashe gaba ɗaya ba zai wuce $12 ba, saboda wannan da BNB zaka biya, wannan kuma da Tron ake biya, USDC ta kan Tron da ita ake biya. So mostly wani campaign din, wani airdrop din ba za ka samu ba in dai baka da wannan verification guda biyu, da Galxe score ɗin nan, an gane? Da kuma Galxe passport. Waɗannan guda biyu in dai baka da su, to ba za ma ka san airdrop din ba, za ma su cire ka ne a ciki. So wannan shine abu na gaba.